Alhamdulillah, a yau an ɗaura auren KB International da Samha. Na daina rayuwar Balaja'u, cewar mai bakin Kiss. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu hotuna da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu fa aka hango KB International tare da amaryarsa, wato Samha M Inuwa. A halin yanzu fa sun riga da sun gwangwaje kuma sun angwance. Bayan da a halin yanzu fa wa'annan fayafayen bidiyoyi nasu, ko kuma dai in ce wa'annan hotuna nasu, sun karaɗe shafukan sada zumunta. Sannan za ku ga yadda mai bakin Kiss ta fito fa a yau da sassafe, inda ta bayyana ita fa ta daina rayuwar Balaja'u. Domin kuwa duk wani zage-zage da ɗure-ɗuren ashar ita ta daina yin shi a masana'antar TikTok. Ta ce ba kowa ne suka mata nasiha ba sai Lawansi tare da budurwarsa, wato Hafsat Baby, inda su ne suka mata nasiha kuma ta ji nasihan nan ta ɗauka. Masu sauraron mu, a gurguje bari in saka muku fayafayen bidiyoyin sai ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ke damuna, na rantse da girman Allah sai na yi tsirara. Jikin ku ne ko na ga dan durin wanda ya isa na ne ce kan ne tsirara. Na gan shi wallahi ke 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 ki banni. Na rantse da girman Allah ban ga dan durin wanda ya isa ya hana ne tsirara ba. Duk dan kutuma bura uban da ya kira ni a waya ce kan ne tsirara, idan ba sai na ci mai cin tsinin gindin uwarsa ba, Allah ya tsine mun. Jikina ne wai ko jikin ku? Idan na yi ina ruwan ku? Jikina ne na ce muku ko na ku? Yan kutuma bura uba shegu kawai. Wallahi ni kuma ban ga dan durin wanda ya isa hana ne tsirara ba. Misalin ƙarfe 2 na dare, in ka san zaka ga update, ka shigo live dina ka gani. Ni ga dan durin wanda ya isa hana ne ce ya kira ni ummu mama a waya. Kai, komin girman mutum idan suka kira ni a waya ce kan sai na ci uban babansa. Ku rabu da ni dan girman Allah, ku rabu da ni. Ban taɓa sanin ɗaukaka haka take da masifa da ƙalubale ba sai yanzu. Wallahi duk mutumin da Allah ya ɗaga darajarsa aka ce yau wane shine mutumin da kuke mutunci ma da shi, zai dawo canja maka fuska saboda ɗaukakar da Allah ya baka. Suna baƙin ciki, suna hasada. In ga ɗan durun wanda ya isa ya kira ni a waya ce ummi kake sarara, wallahi sai na ci mai cin uwar babarsa. Kai sharing ɗin bidiyon nan in dai ka gani, kai sharing, ko ba ka yi comment ba, kai sharing. Ɗan kutuma buro ba kawai. Kuna ciyar da ni ko kuna sha da ni ko ina ɗaukowa hoton wani ina kafewa? Ba ni kaɗai nake rayuwa, kusan ya nake tafikar da rayuwa na. Wannan yayi wannan zai kai sai kun ci tsinin gindin uwar ku. Wallahi shegu tsinannu ƴaƴan ƙawata. Na ga ɗan durin wanda ya isa hana ni ce ummu mama kake tsirara, sai na ci bantan bura uban shi. Wallahi duk girman sa don kutuma bura uban ku. Jikin ku ne ko na? Dole ne sai an yi auren, dole ne sai an yi auren. Na ƙi yin auren, na yi girman kan don kutuma bura uban ku. Na yi girman kan, na yadda. Na yi girman kan. Aure ai lokaci ne, to ban yi niyyar yin auren yanzu ba. Wani wace irin kutuma bura uba ce? Kun ba kun takura mu rayuwa na, kun takura mu in yi aure, in yi aure, girman kai ya min yawa, girman kai kowa zo ina koran shi. Ba sai namiji ya kwanta min a rai ba zan aure shi. Wannan wani irin durun wanda kutuma bura uba. Durun wanda ya isa ya mun abin da Allah bai mun ba, babu shi. Wallahi baka da wuta, baka da aljanna, baka isa in ji tsoron ka ba. Kana kashi ina kashi, don durun uwarka baka isa in ji tsoron ka ba wallahi. Duk girman ka ka zage ni sai na rama. Wallahi ban ga dan durun wanda ya isa ya dura min hannu a fuska ko kuma ya dake ba. Tsirarar sai na yi. Jikin ku ne ko nawa? Ina ku inda suka fito suka yi tsirarar, suka fitar da luwaluwansu, suka fitar da abubuwansu don durun uwarku? Kun yi magana a kansu ne sai ni? To sai na yi in ga ɗan durun wanda ya isa ya hana ni don kutumar ubanku. Jikin ku ne ko na? Abin kunya ba ni na bari ba, ku kuka bari. Yan kutumar bura uba shegu tsinannu, kowa da kashi a gindinsa don kutumar bura ubanku, yan durun uwa shegu matsiyata. Wasu ma kisan kai suka tsallaka suka gudu, an je an neme su ne? Don muna social media sai a dinga a mana bura ubar da aka ga dama. Tsirarar zan yi. Idan wuta da aljanna a hannunka yake, don durun uwar babarka, idan zan shiga ka hana ni don maciyin babarka. Ko kuwa kashin shi na da kashi a gindinsa don gutsun uwar ku, yan durun uwa shegu tsinannu. Tsirarar yin ta za a yi ƙarfe.
Tashi na daga bacci kenan, na ce to bari tunda yanzu na tashi. Allah Ubangiji yanzu ya min lokacin tashi, ya ban umarni da in tashi. To da wannan dai na kawo ƙarshen cin uwar iya inda nake jin haushi. Eh, duk wanda nake jin haushi na ci uwarsa, to zan ci gaba da business ɗina.
Daman ka'ida ta kenan, kawai in na ji na tsane ka ko na tsane ki ko bana ƙaunar ki, zan ci uwarki daidai gwargwado. Eh, idan kina da wani ciwo zan faɗa wa duniya a kiyaye, in kuma kana da wani ciwo zan faɗa wa duniya a kiyaye. Yawwa. Don haka mutane a kiyaye da wa'innan 'yan daudin kaf na TikTok. Wallahi idan kai luwaɗi da su dawowa suke su maka bill. Eh, su anshi manyan kuɗi a hannunka wanda sai ka girgiza. Eh, abu na ƙarshe shine a nan nake ce muku na gama faɗa da karuwai, na gama faɗa da 'yan daudu a wannan season ɗin, season 1. Eh, na gama cin uwar duk wa'inda nake jin haushi. Yauwa, mu ci gaba da kuma business. Ina masu buƙatar maganin nono ko maganin ɗuwawu ko maganin matsi ko maganin ni'ima? Eh, ga lamba ta nan akan account ɗina, ku zo ku ɗauka ku yi magana ta wasan magani oda ne, ki sa kuɗi a kaya miki. Eh, ni magani na oda ne, sai dai a kaya miki shi har inda kike. Eh, ni ce dai taku yar Dijo da daga garin manya-manya da ƙananu ƙananu. To, da addu'ar mahaifiya nake gadara. Shi kuma mahaifina yana rami yana ta mun addu'a, duk da haka ma bai bar ni ba. Yakan ce Allah ka shirya mai bakin kiss. Ubangiji Allah ka ganar da ita. Allah ka sa ta yi kyakkyawan ƙarshe ita da 'ya'yanta da kuma mijinta da za ta aura. To, Allah Ubangiji, alhamdulillah za mu shiga business kuma yanzu. Eh, mun gama da season ɗin karnuka. Eh, jakuna. Yanzu mun shigo season na neman halak. Na Allah sarki Lawansi da Hafsa. A jiya Lawansi da Hafsa sun kira ni sun gaya mun gaskiya akan rayuwa. Eh, akwai wanda bai cancanta na kula shi ba, akwai wanda bata cancanta ma in zauna ina mai da hankali na akan su ba. Hafsa da Lawansi, na gode sosai da shawara. Duk mutanen da suke TikTok ba wanda ya ban shawara sama da ku. To Hafsa, Lawansi da na gode sosai, kuma in kina idan ne miki abin da kika ji ba daɗi ki yi haƙuri. Kuma na gode sosai da shawara da kika bani. Lawansi, kai ma na gode sosai da shawarar da ka bani. Kuma na ji daɗin korar wannan kafura da kuka yi daga tare da ku, in ba haka ba kun gane ai. Eh, na gode sosai Lawansi da shawara. Ina masu buƙatar maganin nono ko maganin ɗuwawu ko maganin matsi ko maganin sanyi, ga lamba ta nan akan account. Ku zo ku ɗauka ku yi magana ta wasan magani na oda ne, ki sa kuɗi a kaya miki. Eh, thank you so much Lawansi da Hafsa, na gode da shawara da kuma gaskiya da kuka gayan da kuma gayan cewa kun kori wannan karniyar arniya kafura daga tattare da ku. Na gode sosai Hafsa. Allah ya miki albarka Hafsa. Na ji daɗin shawarar ki saboda wallahi ba a taɓa ban shawarar da kika ban ba Hafsa. Cewar in daina kula mutanen da ba su da sana'a, ni tun da ina sana'a na je na ci gaba da neman halak ɗina, in daina faɗa da mutane. Ni fa iya abin da Hafsa da Lawansi suka gayan cewa suka yi, Khadija ki daina faɗa da mutane, ki tsaya ki sana'arki. A da ana miki kallon baki da shi, yanzu kuma ana miki kallon mai kuɗi tunda kina sana'a ba kuma yawo kike ba, to dan Allah ki ci gaba da sana'a ki daina faɗa. Iya gaskiyar da Hafsat Lawansi ta gayan da kuma Lawansi, da kuma akwai bidiyon da na yi take tunanin da ita nake, to ba da Hafsa nake ba. Eh, ba da Hafsa nake ba. Hafsa mutuniyar kirki ce. Eh, abin da ya same ta ma kaddara ce, kuma bata wuce kaina, bata wuce kanka ba, bata wuce kanki ba.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga yadda a halin yanzu fa aka ɗaura auren KB International, inda wa'annan hotuna ne suka sa muka tabbatar da hakan ko kuma dai muke ta jita-jita. To amma a halin yanzu ba mu samu faifan bidiyoyin ba, shi ne muka sa muku faifan bidiyon Ummin Mama inda take cewa fa ita kawai a rabu da ita, za ta fitar da bidiyon tsiraicinta da kanta. To Allah ya kyauta. Sannan kun ga yanda Khadija mai bakin kisfa jikinta gaba ɗaya ya yi la'asar. Inda ta ce ita fa wannan zage-zage da kuma wani ɗore-ɗoren ashar ko kuma dai caccakar wani a masana'antar TikTok, insha Allahu daga yau ta daina shi. To alhamdulillah, a halin yanzu fa mutane 'yan masana'antar TikTok sun fara hankali, tunda har Hassan Makeup ya hankali, Khadija mai bakin kiss ita ma kanta ta yi hankali, to masha Allah. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.